Kai yanzu nan a nan ka samu ciwo a nan a ƙwallon ne?
Salamu alaikum.
Na rita wani ne kamfata maka takalmi.
Salamu Dan ƙasa, to na ganka a filin atisaye.
Amu alaikum salam. A ayo kuma.
Ko kai ma motsa jikin kake?
Ai coach zan zama.
To.
Wallahi coach zan zama. Ya akai? Ya akai?
Wallahi abin da yake tafa da mu ɗan ƙasa, magana ce ana ta zancen a gari, ga 'yan social media, ga waye, 'yan sojojin baka, ga mutanen gari, ga wasu suke ta cewa wai waye za a zaɓa a gwamnan Kanan nan ne?
A waye? Gawuna ne, Gawuna da Garo jiji kenan ba. Ai su ne za su tabbata a gwamnoni da mataimakin gwamnan jihar Kano, insha Allahu, da izinin Ubangiji.
To amma kuma sai aka zo aka ce kawai kai kake ta bera barinka, tunda su ba ma sa ƙaunar ka, ba ma a sa ka a cikin layin magoya baya. Sannan an ga duk wasu 'yan kwamiti kwamiti na wannan takarar da aka yi ba sunanka a ciki, sannan ba a hango ka a cikin tawaga ko wani gani, sannan dan alheri da dan ƙarin ruwa da ake yi na tafiya duk kai babu kai a ciki.
To alhamdulillahi, kaga kenan ta tabbata soyayyar gaskiya nake yi, ba wai dan a saka nan ba, ba kuma wai dan a min ƙarin ruwa ba. Ruwan da Allah ya min na jikina ya ishe ni. Abin da nake so da kai ka gane a ita harka ta siyasa, duk mutumin da ya san ɗan ƙasa, ya san shi, ya san ɗan ƙasa, ba kiransa ake a ce je ka kai min kamfen ko je ka kai faɗi wani abu da na yi ga kuɗi ba. Ɗan ƙasa shi yake zaɓar mutumin da yake ganin ya yi masa, kwalitinsa ya isa, ingancinsa ya isa, nagartarsa ta isa, sai ya yi fito ya faɗa, ya kuma faɗa wa talakawa da duniya cewa ga abin da ya dace a shawara su zaɓe shi. Saboda haka ni ita takarda yanzu a tafiya ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai duk inda Muhammadu Buhari ya je kamfen an gani, kuma a hatta a cikin list na kamfen team ɗinsa da sunana a ciki, ko babu?
To ai su wannan an ga kaman ba su damu da kai ba.
To kaga kuwa kenan ai su ma can ɗin da aka sa sunan na, me ya faru? Babu abin da ya faru. Idan da ba dan gwamna Matawalle mai gidana ba, ai da yanzu ina jin ina gidan gajeyu.
To amma amma Kuma baka tunanin kar ka zo ka yi wannan abin da Hausawa suke cewa son maso wani ƙoshin wahala?
Wannan shine magana. Kamar yaya?
Tunda kamar yadda kai kake ƙaunar su, su sun aminta suna ƙaunar ka kamar kai yanda kake jin su a zuciyarka.
A'a, yo akwai wani son maso wani yanzu a faɗin Najeriya irin son yan Kwankwasiya ga Kwankwaso? Ai son maso wani kenan, saboda Kwankwason nan bai ma san da su ba, bai san suna yi ba, amma yanzu dan Kwankwasiya sai ya rufe ido ya danna maka ashar akan Kwankwaso.
Idan Allah ya jarabce ku da faɗuwa zaɓe, za ku
Shi kalallaba kalallaban ne mai quality, kalallaba sai ya tsina inni mi kuntu mina zalimina shine kaga ko wannan ai shine son. Amma ni soyayyar da nake yi, kamar ma ni ka ɗauka ibada ce wannan, saboda wani abu ne da na hango na maslaha da zaman lafiya da ingantaccen mutum wanda addini ya yarda ma ya shugabance ka. Tsakanina da Gawuna babu wata takarda. Ta baki Rarara ya ce harkar Tinubu ba sai da takarda ba, to harkar Gawuna ni nan ba sai da takarda ba.
Kai ma Ko da kuɗi ko furi ɗin.
Ba sai an yi mitin da ni ba, ba kuma sai na je gidan Gawuna ba, amma Gawuna ya san ni, na san shi, ya san ina ƙaunarsa.
Ko da kuɗi ko kuɗi.
Murtala Sule Garo ya san ni, na san shi, ya san ina ƙaunarsa. To alhamdulillah, falillahi alhamdu.
Idan mai yiwuwa ta yiwu an
Ba zai yi ban Allah da masu ashar ba za su yi mulki a Kano ba.
Ai ka san Allah yakan jarabci imanin bawa.
Na gaya maka, imani shine mun roƙi Allah farin gemu muke so a Kano, mutunci da dattaku muke so a Kano, ganin darajar mutane da girmama mutane da martaba mutane shi muke so a Kano, ba zubar da darajar mutane ba da ja mana zagi a duniya.
To ai wasu sun ce farin gemun ma sun fake, yanzu sun shiga gonar malamai, tafsiri suke yi.
Ina gaya maka babu tafsiri.
Eh, wai yanzu shi mai farin gemun ma ya shiga gonar malamai, ya da ya zo yana dan kawo tauhidi kamar tafsiri yake so
Alhamdulillah. To kai ka taba ganin shugaban kadangaru ko Fatiha ya taba jawowa?